To duk wanda yake ɗan shekara 60 zuwa sama ko kuma 50 zuwa sama ya san irin ci gaban da aka samu cikin shekara 5 da ya yi a karagar mulki.
A daidai lokacin da Mai Martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya kwashe shekaru 5 cir a karagar mulki a ƙasar Zazzau. A irin wannan lokacin muka yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin hakimansa, wato Alhaji Nuhu Aminu Bamalli, wanda shine hakimin gundumar Waje a masarautar Zazzau. A nashi ɓangaren ya bayyana irin nasarorin da aka samu a wannan shekaru 5 da Mai Martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya kwashe a karagar mulki. Ga yadda muka zanta da hakimin gundumar Waje, Alhaji Nuhu Aminu Bamalli.
Sunana Nuhu Aminu Bamalli, Durumin Zazzau, kuma ni ne hakimin gunduman Waje a lardin Zazzau. Wato duk wanda yake ɗan shekara 60 zuwa sama ko kuma 50 zuwa sama ya san irin ci gaban da aka samu cikin shekara 5 kalilan da ya yi a karagar mulki. Da yake kusan shine sarki na farko a zamanin siyasa. Kusan duk sarakunan lardin Zazzau an yi su lokacin ko lokacin Turawa ne ko lokacin sojoji. To amma kuma shi da yardan Ubangiji sai ya zamana cewa lokacin siyasa Allah ya bashi sarautar Zazzau. Bayan fiye da shekara 100 wannan gida namu da gidan Mallawa ba su yi mulkin Zazzau ba. To maybe kila shi ya sa Ubangiji Allah ya kawo mana shi Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli a wannan lokaci, wanda yake cewa ya zo a cikin zamani kuma shi ɗan zamani ne. Saboda haka maybe ci gaban da ake samu shi ya sa mutane suke tunanin kaman ba a taɓa samun irin shi ba a lardin Zazzau.
Sani ba ko ranka daɗe za a ɗan ƙara bayani game da sirrin nasarorin da ake samu.
Sirrin shine dai ya zo a zamani kuma ɗan zamani ne. Kuma shi tun farkon shi na farko, bayan ilimin da yake da shi na boko da na islamiyya, shi mutum ne tun farkon shi mai zumunci. Kuma a duk wanda ya san Mai Martaba Sarkin Zazzau tun kafin Allah ya bashi wannan mukami, zan iya ce maka ko a nan gidan da kuke interview ɗin nan da ni, wani lokaci idan ana sha'ani, kafin mu fito daga gida shi ya zo ya zauna a wannan zaure namu. To tun farkon shi haka yake. Na biyu kuma mutum ne mai amana. Duk inda ya yi aiki ba inda yake cewa ya bar wurin nan ya bar baya da ƙura, sai dai a yaba masa. Dukka inda ya aiki, inda ya aiki a banki ne ko a Central Bank ne, to duka za ku ga cewa an yaba masa akan adalcinsa da kuma yana da tsage na gani ƙwarai da gaske na rashin cewa kar a ce ga wani abin da ya yi na asha.
Ci gaba ku samu, haɗin kai kuke ba shi tsakaninku da shi mai martaba na ganin an samu ci gaba a masarautunku?
Wato ya koyar da mu wasu al'adu ne da yawa. Misali yanzu idan ka yi appointment da Mai Martaba Sarkin Zazzau akan ya baka ƙarfe kaza ka zo, to kafin ka zo ɗin nan minti 5 kafin lokacin zai aiko wane ya zo. To yana da keeping time, yana da keeping time ƙwarai da gaske. Na biyu, yana da adalci. Akwai wani dispute resolution da ake da shi na misali kamar a ce na sulhu, wanda yake cewa sulhu ɗin nan da ake da shi ake yi, ana yi a majalisar sarki, mu ma a gundumomin muna wannan. Tun da yake yanzu shi a lardin Zazzau yanzu gara su zo wajen ofis ɗin hakimi a yi sulhu fiye da su je a kotu. Saboda ba wani, na farko dai ba wani da zai ce musu ka kawo kwabo. Na biyu ba ɓata lokaci. Za mu zo ne kai kaza, to ka yi haƙuri, kaza ai kaza ai kaza. Ba kaman kotu ba ne ga a ce ga mai laifi ga mara laifi. Idan an zo maganar sulhu ba maganar ga mai laifi, ba maganar ga mara laifi. Na biyu da ya zo akwai abubuwa da yawa. Yana zuwa abin da ya fara yi shine kowane ma'aikacin Masarauta ya buɗe account a banki. Da ana ba su, ina ji bai fi 5,000 ba a wata. Da ya zo, ina ji yanzu aka wajen 30,000 ne a wata ake ba su. Kuma kowane ta bankin shi kawai, by 22 ga wata, duk wanda yake aiki a masarautar lardin Zazzau zai ga alert ɗin shi. Na uku, wa'annan magana abubuwan da yake za a gani na abin da akwai wani pavilion da aka gina a nan masarauta, wanda yake wurin da bola ne, ana bayan gida ne a wurin, ko wani dutse a wurin da ya gayi nan dai. Yanzu wurin nan, pavilion ɗin nan zai iya ɗaukar mutane wajen 2,000 a wannan pavilion ɗin, kuma shi ya asasa shi. Idan kuka shiga cikin majalisar, cikin gidan sarki yanzu, akwai wani Malam Musa Hall da aka gina kwanan nan, wanda aka buɗe kwanan nan, wanda yake a duk arewa ba irin shi, duk arewa ba irin shi. To irin ci gaba da aka samu, ga su garden ɗin nan, ga su museum da sauransu, duk waɗannan ga su nan. Kuma mai martaba sarki lokacin da ya zo a fada kawai ya zama gidan sarki ya zama kasuwa ne. Ran Juma'a za ka ga an zo an kasa abubuwa da yawa. Waɗansu masallata ma idan sun zo za ka ga cewa ba su da wurin da za su yi sallah. Yasa aka koma da wannan kasuwa, aka koma da ita a Amaru. Yanzu in ka zo masallaci za ka ga wuri fes, an cika masallata sun zo sun cika masallaci, ba wani inda yake za a ce ga an kasa kubewa, ana an kasa kaza a kaza, an kasa kaza. So yanzu ya koma ainihin fada. Sai kuma maganar misali killace gaba ɗaya a masarautar Zazzau. Da abu ɗaya ke, yanzu aka yi ƙofofi guda huɗu na sunayen gidan sarautar Zazzau. Wayannan guda huɗu suna nan, kuma alhamdulillahi kowa yana alfahari da wannan cigaba da aka samu. Sai zama na cewa lokacin da Allah ya bashi wannan sarauta na Zazzau, sai zama cewa dan uwansa ya zama kuma shi ne kakakin majalisar tarayya. A dan uwansa ne na jini, kuma akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da shi mai martaba. Saboda haka sai zama na ci gaban da muke samu a lardin Zazzau, wato ba bai misaltuwa. A jiya inda ka zo wannan gida, ina ganin shigowanka wurin nan zai maka wahala ƙwarai da gaske. Mai martaba ya zo ya buɗe mana masallacinmu da aka buɗe jiya. Bayan ya tafi, shi ma speaker ya zo, da yake an mana sarauta jiya. To duk waɗannan abubuwa ɗin, yanzu idan na ce zan kira maka abubuwan da shi mai girma kakakin majalisa ya yi mana, yana da yawa, banda na masarauta. Ni kaina misali yanzu a gundumata, hanyoyi da asibitoci da makarantu da aka yi, wallahi ba su misaltuwa. Idan ina ji in na fara abin da sai a ce a rai kaɗai, ai akwai wuri kaza an yi kaza, an yi kaza a wuri kaza, an yi kaza a wuri kaza. To ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya, ya ba mu sarki a lokacin da kuma still kuma muna da kakakin majalisar tarayya. Abin za mu ce ma Allah sai godiya, kuma muna kira ga jama'a su ci gaba da ba mai martaba goyon baya, su ci gaba da ba masarauta goyon baya, su ci gaba da ba shi kakakin majalisar tarayya goyon baya, saboda in ba goyon bayan jama'a to ba inda za mu kai.
To mu dai za mu ce Ubangiji Allah ka ƙara wa wannan masarauta ɗaukaka. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.